Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Haka nan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin za mu yi dubi ne dangane da yadda wato al'amura suke gudana, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren tsaro da kuma tattalin arziki. Idan lokaci ya samu za mu duba mu ga cikar shekara wato 2 na shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da dai wasu makamantansu. Don haka ne ma ya sa muka gayyaci wato malamin addinin Islama kuma shugaban kamfanin ta jaridar ta Dillaliya, masani akan ilimin tarihi, kuma wato mawallafi, marubuci, kuma wato mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sannan kuma shugaban gidauniyar nan ta Ellen wanda suke wayar da kan al'umma dangane da abin da ya shafi shugabanci da kuma yadda 'yan ƙasa za su so su gane wato a 'yancinsu da kuma su zaɓi 'yancinsu da dai makamantansu. Kafin mu je ga bakon namu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wadda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda kamar yadda na yi muku shimfiɗa cewar shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masanin tarihi, malami a fannin Islama da dai sauransu. Akarmakallahu, barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, Malam Abdul Fatah, masu sauraro, barkanku da wannan lokaci.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara da ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da makon da ya gabata ta cika wato a shekara 2 cif akan wannan mulki. Wasu ana ganin cewar tun da gwamnatin ta yi shekara wato 2 a cikin shekara 4 a zangon farkonta, mutane suna iya tofa albarkacin bakinsu dangane da ko da ma'auni ne ya kai a auna ita wannan gwamnati din, a ga wurin da ta yi daidai a yaba mata, wurin da ta kasa kuma a ja hankalinta da dai makamantansu. Shi idan ka kalli a ita wannan gwamnati da cikarta shekara 2, domin ko 'yan Najeriya sun ji a jikinsu tun lokacin da shi shugaban kasan ya yi karin kumallo a ranar 29 ga watan Mayun 2023, ya yi karin kumallo da cire tallafin man fetur, har zuwa yau dai 'yan Najeriya su dai sun ce irin abun da ne da cewa an ce ana biki a gidan su kare kare ci a gani a ƙasa. Me za ka iya cewa?
Wato shi Bola Ahmed Tinubu ya shigo ne, wato ya taka sawun ɓarawo ne a wannan lokacin da ya shigo. Ya tabbata idan ba a cire tallafin mai ba, ko albashi ba zai iya biyan, ko hatta shi kansa shugaban ƙasa ba zai samu nasa albashin ba. Wato keta Buhari ya masa, ya cire tallafi, amma kuma cirewan zai fara bayan ya tafi da wata kamar 6 haka nan. Wato in ya an wuce wata 6 ba yadda za a yi ko albashi a biya ƙasan. Saboda haka in gizo mai kan turuwa shi Buhari ya masa. To kuma la'alla ka ce to da a ce kuɗin bai yi yawa ba, da a ce bai cire gaba ɗaya ba ya abin nan ba, sai a ce to ko ya kama dai buƙata ba za ta biya ba. To saboda haka ya zaɓa ne kawai tsakanin rayuwa da mutuwa. Shi ne ya ceci 'yan Najeriya ta wannan, amma ba kowa ba ne zai iya ganewa ba. Barna an yi tafiya da duk yadda kake zato a zamanin gwamnatin Buhari. Sace-sace da ɓarnace-ɓarnace da mai da dukiyan ƙasa kaman wato mallakan shi Janar Buhari da shi da magoya bayansa ko kuma da yaransa, an yi ta a wannan lokacin. Kaga a zamanin gwamnatin Tinubu ba a maganan cin hanci da rashawa kamar yadda yake a zamanin Buhari. Duk da shi bai yi alkawarin zai yaƙi cin hanci da rashawa ba, don ya ga wato huhun ma'ahu ne ka fito kana cewa za ka yaƙi cin hanci da rashawa.
Sai a ma dariya ma a ce to wannan ma na iya rage masa masu jefa masa ƙuri'a, su ce a irin wannan abun Buhari ya yi, saboda haka shi bai ambaci cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa ba. Shekara 2 ta fuskacin tattalin arzikin ƙasa, dama 'yan ƙasa za su sha wahala kuma sun ji jiki, amma kuma ga basussuka da dama da Buhari ya kwaso wa jama'a, sannan kuma ya janye, maimakon ya janye tattalin arzikin, ya janye subsidy, abinda ake cewa, me ake faɗansa da Hausa?
Tallafi.
Tallafi. Maimakon ya janye tallafi a zamaninsa domin a kafa ɗan biyan basussukan da ya ciwo mana na tiriliyoyi, sai ya bar wa wanda zai zo ya same shi. Wato kawai fullo na gamba ne, ka sha ruwa ka binne rijiya. To wannan shine musabbabin masifan. Duk wani mutum da yake gani cewa Tinubu ne ya yi asala wannan abun, to gaskiya bai dogon tunani ba. Domin saboda in haka ba ta yi ba, ta ina zai riƙa biyan basussukan da Buhari ya ciyo, sannan kuma ya biya albashi, sannan kuma ya ayyuka? To kawai sai ya zama bayi da wani hanya, dole ne sai ya cire wannan takunkumin tattalin arziki, kare a takunkumin tattalin abin nan, wannan Tallafin mai nake so in ce, takunkumi ya ci gaba kenan.
Tallafin mai.
So wannan shine abin da ya faru kenan. Amma ɗan ƙasa wanda bai waraka da wannan matsala ba, bai fahimci zamani sosai, bai karanci zamanin ba da kuma yadda tattalin arziki ke tafiya a wannan lokacin, to zai ga kamar ya yi laifi, wanda kowa ka kawo dole sai ya yi wannan aiki. In ba haka ba, ko Atikun ka kawo ran nan zai cire tattalin arziki ko kuma washe gari. In ba haka ba Ya kware zai cire tallafin mai.
Tallafi.
Amma in ba haka ba, washe gari ko kuma in watan ta kare, ko shi kansa ba zai samu nasa albashin ba. So wani abu nan ne, wani masifa ne da Buhari ya dora ma 'yan ƙasa kafin ya bar kujera. Hala abu ɗaya ne lokacin da ya mari kujerar tasa ya wuce. To hala ina jin abin da ya ƙasar bai wuce abin da ya wa kujerar zaman shugaban ƙasa ga wanda suka gan shi a rana ta ƙarshe ba.
Na'am. To akramakallahu, menene ra'ayinka dangane da ciyo bashin da shi shugaban ƙasa ya mika buƙatarsa ga majalisar ƙasa cewa su sahale masa ya je ya ciyo bashi, akalla an kwatanta waɗannan kuɗaɗe za su kai naira tiriliyan 39 a daidai wannan lokaci, a ƙoƙarin cika shekara 2 da ake, ƙasa da shekara 2 an ciyo basussuka ba ɗaya ba biyu ba?
Tattalin arziki na duniya shi bai damu da wai cin bashi a ƙasa ba, ma dama ƙasar tana haɗe waje guda. Amerika ana ganin ta ita ce ƙarfa ƙasa, to kuma ita ce tafi kowace ƙasa cin bashi a faɗin duniya. Ita ne ƙasar da tafi kowanne lodin bashi a gadon bayanta. Saboda aka karɓo bashi yana da damuwan, bai da nasa illan. Damuwan shine yaya za a yi a mai da kuɗaɗen. Inda za a zo ne wato cin hanci da rashawa shi ake ji tsoron karɓan bashi. Amma da wani yanzu Malam Abdul Fattah zai baka bashin mota, ya ce ka yi haya sannan ka biya shi kuɗin. Misali ana sai da ita 40,000, ya ce ya baka ita a 50,000, ai taimakon ka yi ko? To amma kai in rago ne ba za ka iya ba, to nan ne kuma za a ce to ya ci bashin da ba zai iya biya ba. To ya kamata duk basussukan nan da a ce 'yan ƙasa a abin ya zo wajen su, wajen 'yan ƙasa, ya zamanto sun yi sun biya wannan al'amari. Wannan ma ya yi kyau, har yanzu akwai masu bamu bashi. Ƙasan ba ta kai matsayin da ba za a iya ba ta bashi ba kenan. To illolin shine ya za a yi bashin nan a yi amfani da shi, kamar Hajiya Jummai da aka bata aka ce ta fara markaɗe ko kuma ta samu injin markaɗe ta yi, aka saya mata aka ce ta biya nan da shekara guda, in ba za ta iya ba nan ne damuwa. To amma in za ta iya biya, kaga an taimake ta ne. Duk basussukan nan ana karɓuwa da sunan za a taimaki 'yan ƙasa ne, ko dai a farfaɗo da wutar lantarki don mutane su aiki su samu aikin yi, a wanda yake da keken ɗinki ya yi tun daga wuta yana ji kuma ta yi masa a arha da sauransu. To ba karɓin basussukan ba su bane miskilolin ba, a'a, abinda basussukan za su haifar shine damuwa.
Na'am.
Idan kuma muka koma ta ɓangaren tsaro, ka tambaya a ɓangaren tsaro, wato kawai nasarar da muka yi ta ɓangaren tsaro shine Boko Haram ba su shigo Abuja ba, ko kuma su masu sace mutane su ma ba su shigo a irin yadda suke yi ba. Akan samu irin waɗannan abubuwa, don yanzu wannan kasuwancin ya zama gidan kowa akwai shi ne. Wani ya ce maka Bafulatani, sai ka tarar da Ibo, kabilan Ibo yana ciki, kabilan Yarbawa yana ciki, kabilan South South suna ciki. To saboda haka wannan an manta duk lokacin da ake kama mutane a ɓoye su, su ma ba da kuɗin abinci, kamar a Aba a lokacin sai da aka samu ɗan wajen Ya zo aka ba shi Chief of Army Staff tukunna, aka nuna rashin tausayin da gidajen jaridu ba su gani ba, balle su ce ana nuna rashin tausayi. Wannan abin ya ɓace a Aba. A lokacin kana iya fitowa kasuwa, waɗansu yara su kidnapping naka, su ce kawai ka ba su 5,000 su ci abinci, in ba haka ba za su kira manyan kidnappers su tafi da mutum. Eh, ƙwarai da gaske. So ba a yi, sojoji suna ta iyakacin bakin ƙoƙarin su ga sun kawo ƙarshen wannan abu, amma ga dukkan alamu abun ba wai soja kaɗai yake buƙata ba, domin kasuwa ce wanda kaman bishiya ce wanda take da 'ya'ya, aka kaɗa 'ya'yan suka yi ta zuba ƙasa, kaga sai jama'a suka zo suna warwaso. To wannan haramtaccen arzikin da yake zuwa ma 'yan ƙasa, musamman 'yan garuruwan da ake aikin kidnapping ɗin nan, ya shiga kusan gidan kowa ne kawai, wanda ba zai yi ba illa wanda yake da wadatacciyar zuciya, ya ce shi dai ba zai cutatar da ɗan adam ɗan uwansa domin ya samu abin da zai ci ba. To kaga kenan mutane su zo su yi informant su samu kuɗi, wanda suke sace mutanen su ma su samu kuɗi. Domin tunda wa'insu suna ambatan jami'an tsaro, suna cewa akwai muggan jami'an tsaro wanda yake ba su da kishin ƙasa a cikinsu, wanda suke haɗa baki da su, ko kuma in ana neman su in suna gabas a je yamma neman su, tunda su ma ana kai masu kasan su. Mukan ji su a cikin TikTok da sauransu, in 'yan sanda sun kama su sukan faɗi wayannan bayanan, ko Bello Turji ma yakan faɗi irin waɗannan abubuwa. To abu ne wanda yake yanzu gaskiya ba wai gwamnati kaɗai ba ne za ta yi wannan al'amari ba, dole a haɗa da 'yan ƙasa su ma su zamanto dai son ƙasan yana cikin zuciyarsu, ya zama suna son ƙasan ta ci gaba, ya kuma an manta da ƙabilanci da bambance-bambancen addini da sauransu. Dama shi addini a cikin zuciya yake, ɗan ƙasa a cikin zuciya yake, da kuma aiki. Aikinka kuma ya nuna kai kana adalci. Adalci kuma ba an ce kai mai addinin ka kaɗai ba ne adalci ba. Kirista an ce Annabi Isa ya yi adalci wa kowa, ba dole mai bin addininsa ba, a'a, kowane ɗan adam adalci ka yi wa kowane ɗan adam, ba ruwanka da addininsa.
Na'am.
Yawwa, san ɗan ƙasa shi kuma a bayyane yake, ka ƙi yarda a zalunci ƙasarka, kar ka yarda a cuci ƙasanka. Idan waɗannan abubuwan suka tabbata, to ƙasar za ta ci gaba. In muka dawo kuma ta fuskacin tattalin arziki, shi kansa dama tun ranar gini ran zane, tun lokacin da sojoji suka zo suka mana wani tsarin tattalin arziki irin na Amerika da ake ce masa liberalized economy. Ko da Amerika ne ta dawo kamar Najeriya, to dole ta kwashi wannan tsarin tattalin arziki ta yi wurgi da shi, ta ajiye shi a gefe, domin wannan tattalin arziki me kake fitarwa waje shi yake tabbatar da shi. Yanzu idan ka wuce man fetur kawai da muke da shi, ɗanyen mai, to shi kenan ba mu da abin da za mu fitar da shi mu samu abin da za mu iya ɗaukan ɗawainiyan ko da jihohi 10 a ƙasar nan. Ka gane ai.
Ƙwarai da gaske.
To kuma ya zamanto yanzu dole an ce a gwada naira da dola. To alhali dolan nan tana yin abubuwa da yawa a duniya, tana fiddawa, alhali kuma naira ba ta fidda komai. Kuma wannan sai ya zamanto ya sake kashe masana'antu, domin saboda mutuwan wato kamfanin wutar lantarki wanda ba a samu.
Na'am.
To sabili da haka, ma dama muka ci gaba da tafiya da irin wannan tsarin tattalin arzikin ƙasa, to dole za mu shiga cikin fitina. Da zaran wani abu ya faru, sai masanan tattalin arziki su ce to abin da za a yi shine a nakasa darajar naira, a ƙarfafa darajar dola. To kaga da haka ta faru, inda zaran kana da kuɗi cike da aljihunka, da ka je kasuwa sai ka ga kawai ka sai ɗan abu kaɗan, amma duk an kwashe maka wa'annan kuɗaɗen.
Ƙwarai da gaske.
To ma dama darajar naira ba a tsaida ta ba, ba a tsaida darajar naira, wato gwamnati bata dawo ta ce ita ta mai da darajar naira kaza ko ta yane ne ma, to za a samu matsala, musamman in ta ce wai ita naira ɗin ta shiga kasuwa ta yi iyo, ta yi linƙaye, ta nitse cikin kasuwa, ta zo ta fiddo da kanta. To sai a ce to don ƙarfin naira ba zai kasance akan me ake yi ake ci a ƙasan ba, ba zai kasance a suturan da nake sawa ba, ba zai kasance a shinkafar da nake noma nake ci ba, ba zai kasance wato a hatsi ko kuma wani abu ko shanun da nake, a'a, me nake fita da shi in saida. Duk abin da ka sayar a nan cikin gida ne ka sayar da shi, zaka ba da haraji domin gwamnati ta ci gaba. To amma yanda za ta shiga ƙasashen duniya kuma kasuwar duniya ta samu abu, to shi kuma fa dole sai ana fita da abubuwa. To kaga inda ya samu mana rukuci, wanda daga Buhari, Tinubu ko bayan Tinubu, in dai an tafi da wannan tsari na liberalized economy, haka za a ci gaba da samun matsala.
Na'am. To haka nan kallahu, na ji ka faɗaɗa batun maganar wato a wannan masana'antu Dama kuma shine za mu duba batun maganar durƙushewar masana'antu a Najeriya. Idan muka kalla, akwai wani rahoto da ita jaridar Tribune ta wallafa a ranar Litinin, wannan ta nuna cewa akalla an samu wato rufewar kamfanoni kusan 760 da wani abu wanda suka kulle don saboda sun gagara ɗaukan nauyin kamfanonin nasu, sannan kuma ma'aikata kusan 18,000 sun rasa ayyukansu da dai makamantansu. Idan aka kalli harkar masana'antu a ƙasar nan da durƙushewarsu, akwai wani mafita ko kuma akwai abin da za a iya yi domin ganin an farfaɗo da su?
Akwai, ba a so a yi ne kawai. Misali, yanzu lokacin da aka ƙara kuɗin gas wanda yake masana'antu suke amfani da shi wajen yin ayyukansu, da sai a ce su an musu abin da ake cewa subsidy, su ana sayar musu da rahuza, gwamnati ta ɗauki nauyin wannan. Da zaran kamfani ya kai sunan kamfani, an zo an yi inspecting nasa, an duba, to sai a riƙa cewa to shi za ana sayar masa mai ɗin lita a kuɗi kaza ko kuma a rabin abin da ake sayarwa talakawa a Najeriya, ko ba gane ba. Masana'anta ne mai yin zannuwa misali, sai a ce to ana sayar musu man gas, a gas kenan wanda ake ce masa diesel, sai a ce to ana sayar musu a kuɗi kaɗan domin su farfaɗo, domin su ci gaba da ayyuka. Kaga America ai haka ake wa manoma.
Kwarai da gaske.
Manoma duka ana ba su abin da ake cewa tallafi. To da za a yi wa masana'antu haka, a ce su ba za su sayi mai a wannan kuɗin ba, sai kuma a toshe ƙofar kada su riƙa saya, su kuma suna sai da waɗansu, ko ba gane ba. A je a duba kamfanin a ce to a nawa a sati nawa kuke sha gas ɗin, nawa kuke sha? Ya ce to ai muna shan gas tirela guda ko tirela biyu ko tirela uku, sai kuma a ba su wannan, kuma a riƙa sa idanu. To kaga idan aka ba su wannan a rabin kuɗin da ake sayarwa talaka, so su dole su samu kuɗin biyan albashi, kuma su samu abun ya ɗan sauko ƙasa, su samu kuɗin gudanarwa, sannan kuma farashin kayayyakin da suke saida ya sauka ƙasa. To amma ba a musu irin wannan gata da tagomashi ba, to kaga dole a samu matsala, kuma dole su durƙushe. Kuma a in kamfani ne na sutura misali, na irin tufafin nan da muke sawa, to kafin ya samu kuɗin gas, ya biya kuɗin ma'aikata, ya biya kuɗin yanda gidan yake tafiya, yanda tsarin gidan da sauransu, to kai kuma malam wane ya je China, ya je ya siyo kaya wanda suka fi nasu ɗin arha. Shi kuma ɗan Najeriya don rashin son ƙasa yana buƙatan abin da aka ce daga waje ne. Shi yasa ma kake ga za a yi takalmi a Onitsha amma a sa made in Italy, sai kaga jama'a suna ta wasan sayansa.
Warwasansa.
Saboda haka kamfanoni dubu da wani abu sun ma yi kaɗan. Nan da shekara 2 ko shekara 3 za su kai kusan 5,000 ko shida. Dama arewa kan sun riga sun dakushe gaba.
To amma akramakallahu, menene fargaba tun da dai ai zuwa yanzu idan har kan ana hasashen dubbanni za su iya rufewa a nan gaba, kuma matasa da yawa za su iya rasa ayyukansu, kuma da yawa yanzu ana karatu kowa sai ka je yana cewa zai yi aikin gwamnati, alhali ita kuma gwamnati tana cewa babu aikin yi a gwamnati, can kuma ga can kamfanona suna durƙushewa, to ina makomar ƙasar a wannan lokaci?
Guduwa za a yi a koma waɗansu ƙasashe. Yasa ka ga duk wanda ya tafi Amerika ya samu aiki ko Ingila ko wata ƙasa, to sai ya zauna, sai dai ya zo lokacin Christmas ko kuma ya zo lokacin hutun sallah. Abin da za a yi shine yanzu gwanaye waɗanda aka san su, wanda aka yi training nasu da kyau, za su gudu su bar ƙasa. Ka gama yanzu ko likitoci a yi tafiya suke su Saudi Arabia, su Kuwait da sauransu.
Kwarai da gaske akwai kusan mutum 30,000.
To ka gani ko? To saboda haka abin da so yanzu kenan muna training 'yan ƙasanmu kuma waɗansu ƙasashe.
Subhanallah.
Sakamakon kenan. Ma dama ba a watsar da irin abin da IMF ta tilasta mana ba. Na mu naƙasa darajar naira mu, sannan kuma ƙarfinta ya danganta ga me muke fitarwa a ƙasan muke saidawa. To haka za a yi ta samun wani al'amari. Duk wani wanda ya zama kamar ka tura ɗanka ne ya je China ya koyi aiki akan software. Yana za sai ce to ai babu ba da aiki ana, sai dai sai ka gobe ya tafi Japan yana aiki, ko kuma ya tafi America, ko kuma wani kamfani a Ingila sun ɗauke shi, ko kuma wani kamfani a wata ƙasa dai wanda renon Ingilishi ko wani makamanta irinsu. Su saboda haka abin da muke ƙoƙari mu ce shine muna yaye ɗalibai, amma kuma muna yaye wa ƙasashen duniya ne wayannan ɗaliban. Shi yasa za ga ko kusan kowace ƙasa in ka je a duniya za ka samu ɗan Najeriya. Da ya gama makaranta kuma zai ce to idan ya dawo wani aiki zai yi. Gara yanzu ya tsaya a can shi kenan ya riƙa hangen Najeriya da tabaran hangen nesa. To wannan shine sakamakon da abin zai
Nan to amma kana gani akwai yunkurin da gwamnati ta yi domin shirya ma a faruwan wannan al'amari a nan gaba, wanda misali ko da haɗaka ne a yi da manyan attajiran ƙasar nan irin su Alhaji Aliko Dangote, irin su Bayo Onanuga, irin su ga su nan dai a su Abdulsamadu, a yi su Ɗantata, a yi haɗaka Domin ganin cewar an kiyaye faruwar abin da ake hararowa?
To sai an samu gwamnatin da ta fara baiwa kamfanoni tallafi. Ma'ana ko kuma ta ba su rukushi, ta ƙi cire musu tallafi wajen ayyukan da suke buƙata. Awalan idan za a shigo da abu, an yarda da kamfani ya shigo da wani abu, to a ɗan rage masa harajin nan. Wa'insu abubuwa da aka sani suke da muhimmanci. To kaga yanzu jaridan Tribune ta ce kamfanoni sun dukushe ko? Kaga ya nuna samun sutura a Najeriya zai yi tsada, zai yi wahalan gaske. To sai a ce wanda zai je ya sayo daga China kafin kamfanonin mu su dawo, to shi kuma an rage masa harajin da zai biya da kashi 50. Ko ba gane ba? To alhali kuma sai a yi ta tunanin ya za a yi, sai a zauna a zana gwadabe, a saka jadawalin da za a ce to waɗansu abubuwan da suke durƙusar da kamfanoni kamar sayan man fetur, a gas, a diesel da man fetur, a sauƙaƙe musu. Sannan kuma a jawo hankalin yadda za a na amfani da sola. Sola, domin kaga yanzu masu noman ƙauye sun fara amfani da sola, yanzu an fara samun borehole na amfani da sola. Ka sa sola shikenan, ma dama akwai rana. Musamman arewacin Najeriya ɗin nan, idan ba an koma sola ba, to za a yi ta samun matsaloli. Sola a riƙa ga rana mai yawan gaske wanda ma wani lokaci har takan kai 40 da wani abu. Akwai wajajen ma da ake samun 50 a don tsananin ta haka nan. Kaga wannan in sola ne zai ma iya, in aka samu solan da ya dace, zai ma iya bawa gari gaba ɗaya wuta. A daina damuwa da irin waɗannan abubuwa. Kuma a kwana a tashi za a fara samun masana'antu wanda za su riƙa amfani da sola. To sannan idan masana'antu suka fara amfani da sola, sai kuma abin da ake cewa raw materials. To kaga raw material da kamfani ke amfani da shi a Lagos, ta yiwu akwai shi a Nasarawa. To kaga sai Lagos, kamfanin da ya zo daga Lagos ya saya ya kai can. Shi kuma idan ya yi ya kawo nan ya sai da abu. Ko ba gane?
Cuɗe ni cuɗe ka.
Yawa Cuɗe ni in cuɗe ka, ban gishiri kamar in ba kamar da haka.
Lallai dai ka.
To da haka ƙasa take zama wani abu. Har ta kai ta riƙe kanta, har ta kai kuma tana fitar da abubuwa waje.
Na, to akramakallahu, a idan kai wannan kasancewar talaka na ƙasa ƙasa shine abun ya fi shafa, shin akwai mafita gare shi in dai har gwamnati ta yi biris da shi, tunda kullum tana alkawarin za ta gyara masaku, za ta gyara matatun mai, har yanzu shiru, kuma talakan shi kullum ga Ajaokuta na shekara da shekaru an watsi da shi, an bar shi a lalace, shi kuma talaka kullum shan wahala ke, kuma kullum waɗanda suke da ɗan karatun cikinsu kullum suna nan suna gangan ba cewar su fa aikin gwamnati suke sakawa, yau suna kiran 'yan majalisunsu suna faɗa da su sanatoci, a ya san wani kawunsa a gwamnatance, a ya sama masa aiki, ya faɗa da shi bai sama masa aiki ba.
Shi ɗan ƙasa idan ya mai da hankali ya raja a cewa gwamnatinsa ne kawai za ta ba shi aiki, to akwai mishkila. Musamman ma wannan liberalized economy da muke tare da shi yanzu. Dole ne duk wanda ya aiki na boko yanzu, ya karatun boko, ya gano ai ga inda kasuwar take cikin jama'a. Jama'a ke da wannan kasuwa ɗin. Idan akwai mutane a gari kamar mutum 1000, kamar mutum miliyan 1, to ai duk abin da ake nema an same shi. Kamar mu kaddara lokacin azumi yin kankara kawai ya isa ya zama abu da zai ba da sana'a misali.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, misali kaga akwai motocin da suke yawo suna taskace kankara misali. Wani ya taba gwada mani yana da irin wannan motocin guda biyu a Kano, ya ce kowane rana a wancan lokacin fa ya ce yana yin kusan miliyan 1. Wannan fa zamanin Obasanjo ne yake gaya min.
Da jimawa.
Eh, da jimawa. Kaga yanzu kam duk da dai darajar kuɗin sun ragu, don aka ce zai na yin miliyan 5 a kowane rana lokacin azumi, kaga ba abana tunda ya bi nan ya sauke kankara, ya biya can ma ya sauke ya biya, haka dai tun da safe har zuwa yamma abin da za a yi ta yi kenan, don mutane suna son shan wannan ruwan.
Ba abun mamaki ba ne.
To kaga in haka ta faru a Kano ko Kaduna, ina ga Maiduguri, zafin ranar da yake abin nan.
Adamawa.
Yauwa, gashi su Adamawa, su yankin Bauchi, su Gombe duka da sauransu. To idan ka ce kayan makarantar nan ne domin ka samu aikin gwamnati, to kana da matsala. Domin saboda in baka samu ba ka tsaya a waje ɗaya kenan ƙiƙam kamar gini, ba kuma abin da zaka taimaka kanka da shi. Ga kuma shekaru suna ƙarewa. Kaga kenan idan ka gama jami'a kana da shekaru misali 20 da wani abu ko 25, kana ka tsaya har ka hada da NYSC ka samu 25, kai kuma ya danganta. Idan ka zauna ɗin baka yi komi wa kanka ba, baka ayyana komi wa karan kanka ba, to sai zamanto shekarunka suna ta tafiya ne, kai baka samu aiki ɗin ba.
Subhana.
Kuma kai ya kamata yanzu a gane cewa aikin gini Dan gidan sarkin gini ya kamata ya gane cewa architecture ɗin nan fa akan aikin ubansa aka gina shi. Kawai zamananci aka kawo. Amma dai gini ne yadda yake, kamar da a cura ƙasa a wurga kawai. Ko gane ba, yanzu sai aka ce ƙasan yashin ta bokiti za a ɗauka ko kuma simintin ta bokiti za a ɗauka kawai maimakon a ɗora a kayi. Duk abin da zamanancin ya kawo kenan. Haka in ma ƙira ne, gashi masana'antun dama suna yin sun ci gaba ne akan abin da a sarkin makere ke a da. Saboda kar ya ɗauka cewa dan ya je ya iya ajiye gizo, ya iya ajiye gashi, ya iya sa riga wanda aka goge, kuma ya fi ƙarfin yadda zai amfani jama'a. Ba haka ba ne. To dole ne ya zamanto administration, a zauna a office ana ƙarƙashin AC, wannan wani abu ne daban, ba wai kowa da kowa ba ne zai yi shi ba. Ko ita ma ranar ya kamata akwai waɗansu wanda jikunansu dole rana ta buge su kafin su samu stamina, su samu energy, su samu ƙarfin yin waɗansu abubuwa haka, kamar injiniyoyi da sauransu.
Na'am. To a bari mu kalli ya kake kallon yadda shi wato shugaban hafsan sojoji da shi da mutanensa wato suka tattara suka koma jihar Benue saboda kashe-kashen da ake. An kiyasta kusan akalla an kashe masa mutum 270 a cikin wata 2 kacal, kamar da alƙaluma suka nuna. Harkan tsaro yana nan ya ta ƙara taɓarɓarewa. Jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina suna cikin dai halin jiya yau dai kamar yadda aka san su, sai da abin da ba a rasawa, wanda ko a cikin makon nan ma an ga yadda jirgin sojin sama ya yi kuskuren sakin bom akan su wato wasu 'yan sa kai, wanda ya yi sanadiyar a halaka kusan mutum 20, wadda su kuwa sun je sun dawo sun gama korar su a daga koran 'yan ta'adda ne, haka dai suka dawo. Wannan abun an yi shi a arewacin Najeriya ba ɗaya ba biyu ba, kuma an gagara ɗaukan matakan da aka ya dace. Shin menene, ya kake kallon al'amarin?
Tambayan farko shine Benue. Benue, idan suka gwada wannan abu a Benue ya yi nasara, to kaga sai su tafi Zamfara kuma kenan. Daga Zamfara kuma sai a tafi Katsina.
Eh, an yi haka a Sokoto, shi ministan tsaron ma Bello Matawalle ya tare a can Sokoton gaba ɗaya.
To ai shi ba soja ba ne, shi kawai ya je ne kawai ya ci mana tuwo ya sha mana hura kawai a wajen. Amma sojoji muke so mu gani in suka koma wajen, to an san cewa ba wasa. Akwai masu cewa to in suka tafi Zamfara ba su hada da ba su kafin sai su share Zamfara din, sannan su kuma barayin su gudu su koma Katsina. Suna koma Katsina kuma sai a ta wasan buya, ko ba gane ba. To amma me zai hana, tunda akwai GOC, akwai mechanized divisions duka a wannan wajen, me yasa a tura wannan a lokaci guda, a tunkuɗa wannan a lokaci kaza? Ko kuma in suna so, in sun kori mutanen Benue, in sun kori na Benue, ko kuma suka je suka zauna a Benue, to sun bar Benue kenan, sai Kogi ma ta ɗauka.
Sai su koma ko Taraba.
Sai su koma Kogi ko kuma su koma Taraba. Amma dai bari su gwada wannan ɗin mu gani. To da ya kamata su tsatsare su yi musu, su fito musu ta ƙofar rago ko da abin da ya kamata a yi kenan. Wani janar ya taɓa ba da shawara, yake cewa GOC da abubuwan da aka da sojojin da ake da su su haɗu su taho daji, na Kaduna ma su taso su haɗo daji, duk wanda aka gama da shi a wajen shi kenan, an san ko dai ya zama tubabbe ko kuma ya zama to babu shi.
Ai musu rubdugu kenan a lokaci ɗaya.
To haka nan ma kuma kamar Borno, waɗanda za su taso daga Borno, tunda akwai GOC yanzu a Borno.
Amma karan kalla, bari dan mai da mu baya kaɗan. An yi irin haka a zamanin tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da su Yusuf Tukur Buratai, shi shugaban ƙasa ya umarce su da duka hafsoshin nan su koma su je su tare a Borno, kuma an ga watakila ba a ga wata tagomashi da hakan ta haifar ba.
Wato akwai rashin wannan ta wajen shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Na farko, abu guda, ni har yanzu ban aminta cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana so a ƙare rikicin 'yan ta'addan nan 100% ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, lokacin da Shagari ya suka mika Shagari mulki, ka tuna fa yayi gwamna, yayi minista a lokacin da aka mika Shagari mulki ko? To Shagari da ya karɓi mulki sai ya ce to dama sojoji ba su da wani business da mulkin ƙasa. Sai ya basu a bariki, ya ce su gyara tsarinsu na soja, ko ba gane ba? To ashe barin su a barikin nan, dama sun ɗanɗana zama a cikin gidajen gwamnati. Sai suka koma ba su yin komai sai karta sai dara.
Su sojojin?
Yawwa, sojojin a bariki. Sai karta da dara kawai, sai kuma wani lokaci su ƙirƙiri rawan daji su ɗan canja inda suke. To ganin ba su yin aikin komi ɗin nan, sai
Fara wani tunani.
shaiɗan ya Wassala musu cewa fa yanzu fa ya kamata su ma su je su ƙwace gidan gwamnati.
To fa.
To hakan kuma suka yi, suka ƙwace gidan gwamnati. Janar Muhammadu Buhari shine wanda ya fi kowa cin gajiyar wannan abin da aka To ya san illan abin cewa barin sojoji a bariki ba su da aikin komi, to yana jawo wa mai mulki matsala. To da ya zo sai ya tadda sojoji a kaɗa su can, a ɗauko wannan general a ce shi ne shugaban kaza, suna faɗa da 'yan ta'adda. Dole dai da zaman banza gara aikin wofi, ya basu akan wannan al'amari. To shi yasa idan a lokacin aka gama da su Boko Haram, su waɗannan abubuwan, to shi Buhari, to ai ka san shi ya san abin da suka yi wa Shagari. To shi ma hankalinsa ba zai kwanta ba. To shi yasa ni kullum a duk inda nake fashin baki ban taɓa yadda cewa Buhari zai so a kammala wannan al'amari gaba ɗaya ba. Sai dai kawai gudun abin da suka yi wa Shagari.
Gudun abin da zai je da
To kaga kenan ni ban ɗauke shi akan mutum ne wanda yake wai zai iya kawo ƙarshen wannan al'amari ba a wannan
To idan aka kwatanta shi da shi magajinsa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauko hanyar daƙile hanyar kan ta'addanci a ƙasar nan?
Ai kusan hanya ɗaya ke bi da ta Buhari. Har yanzu bai kawo canji ba shi ma.
Na'am, shi ma ya ɗaura ne.
Duk abu guda ya ɗora ne a kai. Akwai abin da aka canza. In ana so a yi canji yanzu, misali ga wani abu muhimmi da zai faɗa. Kai yanzu ya sauke jami'an sojojin gaba ɗaya, hafsoshin, manyan hafsoshin soja. Ya ce kuma waɗanda za su karɓa, waɗanda ya naɗa yanzu, ya ba su takarda.
Zo su maye gurbinsu.
Na ba ku wata 6, in ba a kawo ƙarshen wannan rigima ba to zan muku ritaya. Ya ga aiki da cikawa, ya ga faɗa da cikawa. Na ba ku wata 6 ko shekara 1, in ba a kawo ƙarshen wannan abun ba to shi kenan kowa ya sauka. Kowa zai sauka.
To amma kai kana cikin waɗanda suka yarda cewar ana samun waɗanda suke taimaka 'yan ta'addan nan cikin gwamnati da wasu mutanen gari? Ka yarda da haka?
Kwarai da gaske, domin shugaba Jonathan ya taɓa faɗan wannan.
A lokacin yana mulki.
Eh, ya ce akwai Boko Haram a cikin gwamnatinsa, akwai Boko Haram a soja, akwai Boko Haram a 'yan sanda, akwai Boko Haram a ko'ina da kake tsammani. So har yanzu kuma maganan bata gushe ba. Domin kamar yadda Abacha ya ce, duk wani rigima da ake in ya wuce awa 24 to akwai goyon bayan gwamnati ko kai tsaye ko kuma ta baba na ɗaka gemun waje. Saboda haka ba zan Musa wannan ba.
Akan wannan magana, mu leƙa ƙasar Nijar mu kalli wasu furuci da shi shugaban ƙasar a karo na biyu da ya yi wani magana, shi Janar Tijani ya yi magana dangane da arewacin Najeriya da irin yadda gwamnatin nan take wato shirya wani kitimurmura da yadda ake ƙoƙarin hargitsa Najeriya, ganin yadda Najeriya kullum take neman kusanci da ƙasar Faransa. Wannan shine karo na biyu, kuma ya yi ta rantsuwa a cikin bidiyon da aka gan shi ana tattauna da shi, a wani tattauna da aka yi da shi. Shin idan za ka yi fashin baki akan wannan, me za ka yi cewa?
Shi Cani gaskiya ne. A Cani in da Cani da shingun ƙasashe biyu da suka kwaci 'yancinsu.
Burkina Faso.
Burkina Faso da Mali ko?
Na'am, ƙasashe uku.
Ƙasashe uku. Eh, na ce Canin da ƙasashe biyu.
Na'am, eh.
Kaga su uku kenan ko?
Na'am.
To su danniya aka musu, bakar azaba Faransa ta musu. Faransa ta musu bakar azaba tunda ta yi wani abin da ake cewa assimilation, haɗiya ko? Ta haɗiye su. Yanzu duk abin da ake samu a da a Nijar, to kashi 65 na Faransa ne. Wai fa suna da 'yanci ba. Haka duk wa'annan ƙasashe. Shi yasa ya zamanto duk ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, babu ƙasa ɗaya da ta yi development ta ci gaba, babu ita. Babu. Domin ba ma rabo kaso 50, kashi 50 ka ɗauki 50 ne ɗauki 50 ba ne. A'a, shi Faransa za ta ɗauki kusan 65.
Subhanallah.
Kuma idan ta samu ma'adinai a wajen, in ana sai da wannan ma'adinan kilogram ɗaya a ce miliyan 10, a ce ma na dola, to su fa za su saye shi ne a kwatankwacin miliyan 1 ko kuma 500,000.
Lallai akwai danniya a ciki.
To kaga kenan yanzu dole Cani ya yi ta magana, ya yi ta surutu, domin ga wanda muke gudu, ita kuma Najeriya tana kusantarsa. To shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya saba da shi wannan kamfani a da Faransa, domin ta fuskacin businesses ɗinsa tun dama da yake.
ƙasar Faransa. Da harkan kiwon lafiya.
Yawwa, da kuma lafiyarsa. Saɓanin yadda Buhari shi kuma ke tafiya London. Ga in ka tuna, Buhari ya ce ma in ya zo zai hana fita ƙasashen waje. Amma shi ya fara zuwa ya je zauna shekara kwana wajen 100 da wani abu. 110 kafin ya dawo. Ko saboda haka shugaban Faransa yanzu ba wanda yake jin tsoro, kuma ba wanda yake amin shugaban Nijar. Ba wanda yake jin tsoro, ba wanda kuma baya so kamar shugaban Faransa. Kuma shi Bola Ahmed Tinubu ya taka sawun ɓarawo ne, domin saboda ECOWAS. Ko ɗazun nan ina magana da wani consultant na ECOWAS, yake ce mini, nake cewa ina ta neman ka kwana da yawa ban same ka ba, har na kusan in yi fushi. Ya ce ai sun tafi ne domin saboda A wayannan ƙasashe uku na su Cani da shi Taure da wannan, sun ce duk ECOWAS ta zo kwashe kayanta kawai, saboda haka ba a ganin lokacin da za a shirya. Shi yasa saboda haka idan ya fito kuma ya ga baya da Nijar, ba ta da yar uwa shaƙiƙiya Hassan da Husaininta, ko kuma Husaininta in ita ce Hassan, ko kuma in Najeriya ne Hassan Husaininta, to kuma sai ta ga mutumin yana karkata zuwa ga ƙasar da ba ta so. Kullum idanunsa ba bacci, idanuwansa biyu ba su rufewa in zai bacci, idansa ɗaya yana kan Najeriya, kada a bullo masa ta A bullo masa ta inda bai sani ba ta wajen Najeriya.
Najeriya.
Bilhassali ma in ba ya yi ƙarfin imani ba, zai so Najeriya ta zama ba ta da kwanciyar hankali, domin saboda rashin kwanciyar hankalin Najeriya shine kwanciyar hankalinsa. Wani a siyasar duniya kenan, domin wanda idan wanda ya ɗauke ka shi maƙiyinka muƙaddara, in bai cikin zaman lafiya, to kai murna za ka yi, ka ce to alhamdulillah, kai za ka huta kenan. To shi yasa yanzu Cani duk lokacin da zai wani bayani za ka ga cewa baya manta zai taɓo, zai gogi Najeriya.
Akwai wasu mutane da ba su fahimci siyasar duniya ba, wanda su suna ganin cewar me haɗin Nijar da Najeriya, tunda ita Nijar ba ta ƙawance da Faransa, yanzu Najeriya ta ce za ta yi Faransa, to isu ina ruwansu da wannan abu? Muƙaddara yanzu kamar yadda ka ba da wannan misali, yanzu ƙasar Nijar sai ta ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe, kamar yadda muke ganin wasu ƙasashen duniya suna barbaran su, musamman ma ƙasar Rasha, wanda ta fara ba su horo na sojoji da menene da kayan yaƙi, musamman ita Burkina Faso. Idan har aka yi haka, misali Najeriya kuma tana ci gaba da hulɗa da ƙasar Faransa, Faransa sai ta nemi wani abu domin ganin cewa ta cutar da waɗanda take musu take tona musu asiri, take kunce musu zani a duniya. Shin me kake ganin zai faru? Kuma ita Rasha tana goyon bayan ita ƙasar Nijar, a nan kuma ga Najeriya. Shin ba ka ganin cewa akwai hanyoyin da ya kamata a bi na wato a diplomacy, ma'ana na harkan abin da shafi na ƙasa da ƙasa, domin warware wannan rigima?
Zai wuya ma dama ita Nijar ko ƙasashe ukun nan suna bin tafarkin da suke bi yanzu. Ko dai su ci gaba da zama ƙarƙashin sojoji har illa masha Allahu, ko kuma ya zamanto sun rikide su shugabannin ƙasan sun zama Sun zama farar hula.
Na sojin.
Amma kuma a farar hula babu canji mai yawa, dan ana iya samun sojan ya yi musu abin da bai dace ba a sai su ta wajen soja. Abin da ya sa kaga aka gagara musu juyin mulki, domin su sojoji ne. Kuma yanzu laifin zai zamanto da zaran Faransa ta sake ƙwace ɗaya daga cikin ƙasashe uku nan, to za ta naƙasa ƙarfin sojoji da ba za su sake juyin mulki ba.
Ba za su sake wani tasiri.
Ba za su sake wani tasiri ba ma, balle sai juyin mulki. Amma shin Najeriya za ta iya taimaka Nijar, za ta iya taimaka Faransa don ta cutatar da Nijar?
Faransa.
Zai wuya.
Na'am.
Domin in ka tuna yauwa, domin in ka tuna shi Bola Ahmed Tinubu daga yankin kudancin Najeriya yake. Kuma ba yadda za a yi ya tankwasa 'yan arewacin Najeriya su cutatar da Nijar.
Nijar, wanda su suna ganin kusan 'yan uwa suke.
A 'yan uwa ne ma. Duk ƙasashen duniya a lokacin mulkin mallaka, a lokacin yaƙin Biafra, ba ƙasar duniya da ta taimaki Najeriya kamar France, kamar Nijar.
Nijar.
Don a dalilin taimakon mu ne ma a Hamani Diori mijin Aisata ya rasa mulkinsa. Kuma ya zo ya rasa ita Aisata ɗin, aka kashe ta a wajen juyin mulkin nan.
Subhanallah.
Ya mutu yana da baƙin cikin rabuwa da ita. Mata mai kyau kuma da take biya masa buƙata, take ta damu da abin da ya dame shi.
Allah
Amma ta ba da ransa. Yanzu ka ayyana misali, da Sardauna ya rayu kuma matarsa ta mutu, to har ya mutu ba zai manta da abin da aka masa ba. Akwai wani shugaban wannan ƙasa da take hallaka mutane kowane rana, Isra'ila. Akwai Menachem Begin da matarsa ta mutu sai da ya daina fita, har ya mutu ba a fita waje.
Subhanallah.
To Nijar ita ce musabbabin a dalilin Najeriya aka mata juyin mulki.
Ita Nijar.
Ita Nijar.
To ta yaya aka rama kallawa?
Eh, a lokacin shi Diori mijin Aisata an kawo masa request. An gaya wa duk ƙasashe renon Faransa cewa kada su yadda su taimaka a Najeriya. Ma'ana ba wai da kuɗi za su taimaka a Najeriya, kar ma wani jirgi ya ɗauko makamai daga Rosha ya ƙetare. Ka san ko duk wani jirgin da zai shiga wata ƙasa zai shiga Najeriya sai ya ƙetare wata ƙasa renon Faransa, amma duk Faransa ta hana su.
Dole sai ya ƙetare waɗannan ƙasashe.
Amma Diori mijin Aisata ya yadda aka saka kuɗi a cikin budget ɗinsa don ma ya ɓadda bami. Ga wanda bai san bami ba, mai ƙaramin wayo. Ya ɓadda bami, aka Najeriya ta kambama budget ɗinsa ta wata hanya. Aka ga budget ɗin ya ita conference ta san fa ba shi da wannan kuɗin. Ya aka yi?
Kaman ka gamu da mara kuɗi talaka a unguwanku, ka gan shi ya je katon supermarket yana sayayya kamar na miliyan, kaga kai zaka sha mamaki.
Kwarai da gaske.
Wanda inda sayayyan kayan abincin ma zai yi awwalan bai dace ya zo wannan wajen ba. Now sai ta ga haka, to ashe ta hanyarsa aka bi aka kawo mana makamai, ta hanyar Faransa, ta hanyar Niger aka kawo mana, a Russia ta kawo mana makamai.
Nijar.
To daga nan ita kuma sai Faransa ta ga ya kamata gaskiya ta yi maganin su. An nemi kuma a raba, a janye taimakon, sai aka samu irin su abin nan Musa Bayero, aka samu su Sani Sunna Asadu, Sani Sunna Sadu, suka zo suka riƙa kawance da Najeriya, suka riƙa ƙoƙarin yadda za a yi kada a cutatar da Najeriya ko kuma a abin ɗin Najeriya ta rabu. Sani Sunna Sadu da shi Bayero, ƙarshen ta ma akan wannan da aka yi ma shi Sani Kunci juyin mulki, sai da Faransa ta ƙulla, ta ƙullo, ta ƙulla, ta ƙullo, ta nuna cewa kamar suna so su juyin mulki. Sai shi wanda Sani Kunci da yawa shi mijin Aisata, wato Jori mijin Aisata juyin mulki, sai da wato security agency na Faransa suka nuna masa wa'annan mutane biyu suna su ƙoƙarin su masu juyin mulki, kuma sai da ya harda, ya harda, ya harɗo su, aka ɗaure su.
Subhanallah.
Wannan sai da suka biya farashi mai tsada, wanda sai da suka fito ma duka sai da kawai suka rasa rayukansu tun suna raye. Wato ka san prison irin na Faransa wanda ya saba da akwai yanci a prison Ingila, gidan kaso irin na renon Ingilishi akwai yanci, amma kaga can babu yanci.
Ana Faransa.
A na Faransa babu yanci. Misali, a dokar Faransa, in ana zargin ka kai, in wani ya ce wane ya mun sata, to za a karama shi a matsayin barawo ne kawai, sai dai gaskiyarsa ta fidda shi.
Na'am, ba za ba maganar tuhuma ko zargi ba.
Yawa to kaga Kaga dokokin Ingilishi kuma idan aka kama ka ana zargin ka ne.
Kwarai da gaske, sai
sai hujja ta tabbata. To su kuma da an kama ka kai din ne, sai gaskiyar ka ta fidda ka, kaga dole a can zaka sha wahala kenan.
Kwarai da gaske.
To Sani Sunna Sadu da Musa Bayero sun sha wahala ƙwarai, ba wani abin da suka yi illa taimakawa Jori mijin Aisata akan kada Najeriya ta wargaje. Shi yasa Faransa ta ƙi abin nan, sai ta yi amfani da Sani Kunci aka musu juyin mulki. Kuma lokacin da aka yi wa shi Diori Hamani juyin mulki, kuma lokacin da suka san Sani Kunci na da taɓin ƙwaƙwalwa domin ya samu kansa ta ƙwaƙwalwa, hankalinsa ba daidai yake ba, suka yi ta cusa masa duk waɗannan mutanen da suka taimaka kada Najeriya ta rabu a sanadin yaƙin nan, suka taimaka mata ta fuskacin yadda za ta sayo makamai daga Rosha da ina ne da ina. To sai da aka gana musu azaba, aka ɗaure su, aka yi musu kisan mummukai. Har ma wani masanin tarihi sosai sosai shi ma sai da aka kama shi, shi ma ta da yake yana da alaƙa da wata 'yar uwar Mitterrand, shugaban ƙasan France, da kyar shi ma aka sake shi. To abin da ke ƙoƙarin ce shine Najeriya kuma in ka dawo ta fuskar Russia da take mu'amala da ita a Niger.
Nijar.
To dama mun daɗe muna mu'amala da Russia. Russia ta taimaka mana ita ma a kankar Najeriya ta wargaje, ta taimakawa arewacin Najeriya iyakacin taimako. Hatta wannan wutar lantarki nan da kake gani, irin katun katun polwayoyin nan.
Eh, lalle fa, wanda suka ɗauka suka kai wani gari daga wani.
Ko ina, eh. Wanda ake ce musu ko hybrid ne ko menene.
Eh, national grid.
To National grid, sorry, national grid. To ai kaga China ne ta yi su, ta yi ma Najeriya. Wani kyauta, wani kuma subsidize. To kaga muna da alaƙa, kuma an ɗauki mutane masu yawan gaske an kai su China sun yi karatu. Amina an kai su Russia. Russia ne duk ta yi mana waɗannan abubuwan.
Masha Allah.
Yanzu ne dai da ta zama kamar gurgun mage, amma kuma tana farfadowa. So saboda haka kuma su ba su da tarihin sun yi wani juyin mulkin mallaka na wanda suka zalunci waɗansu ƙasashe, su ba su yi haka ba. Eh, mun yadda sun kakkame waɗansu ƙasashe lokacin da suka yi Soviet babba, sun kakkame waɗansu ƙasashe, sun haɗe, sun zama kamar nasu, amma ba sun mai da su suna kwasan dukiyansu ba ne. A'a, haɗo su suka yi suka zama ƙasa guda. Kaga daban suke da Faransa. Faransa ta ce ga ƙasa ta, ko kuma Niger, ko kuma Chadi, ko kuma Kamaru, amma kuma ƙasar ku ne, amma ko mu muke riƙe da tattalin arziki. Hatta ne dola, a hatta naira saifa da suke yi din, to su suke musu su musu irin tasu mana, ba su yi ba. Sai suka yi musu su ma tasu, amma su ba su yi tasu suka ke. Duk shugabannin nan shugaban Gini ne kawai Ya ƙi su buga masa kuɗi da aka ya samu 'yancin kansa. Kwarai da gaske, saboda haka dukkan renon Faransa yanzu suke musu kuɗi. To kaga cutan da zaluncin ya yi yawa. Saboda haka idan Nijar ta zaɓi ta alaka da Russia, to mu muna da wani irin abu ne, muna da diplomasiyan da ake kiran hawainiya. Diplomasiya mai kala-kala ne. Saboda haka sai mu ɗauko irin kalan ƙasa, idan hawainiya ta zo ta hau nan, to kafin ka ankara sai ta saje da nan ta yi irin wannan kala ɗin. So za mu yi amfani, za mu yi alaka da Russia da irin wannan kala ɗin. Kuma abin da ya Russia shi ya yi China, ba su da matsala tsakaninsu.
To aka rauka Allah, kafin mu dawo siyasar duniya, bari dan mu kalli a yau 8 ga watan Zulhajji, a yau ne ake fara aikin hajji gadan-gadan. A yau aka ɗauki rami. Sannan idan muka kalli, ya kalli shirye-shiryen aikin hajjin bana da yadda alhazai suka tashi, da yadda kuma a ƙasar Saudiya suka dawo da shahararren malami addinin Islamin nan, dan gidan Sheikh Mahmud Gumi, wato Dr. Ahmad Gumi. Me za ka yi cewa kai?
Na farko dai, kamar su kamfanin da suke jigilar alhazai sun taka rawar gani gwargwadon. Ya saba da yadda da suke yi, ya nuna sun yi ɗamara sosai. Wakila ko don kawo wani malamin addinin Musulunci da ake cewa Dr. Pakistan ko wakila ya duba kusakuran da aka yi a da, ya kuma yi tsallen baɗake domin ya tsallake wa'annan kusakuran da aka yi. Ya nuna duk wani kuskuren da aka yi a da, to an ɗauki maganin maimaita wannan kuskure ɗin. Kaga ɗaya. Na biyu kuma, su hukumomin Saudi sun ƙara faɗaɗa wajaje, sun gyaggyara su, kuma sun yi tanadi sosai ma alhazai masu zuwa. Na biyu kuma, ko kuma na uku, dawo da waɗansu malama. A gwamnatin Saudiya ta ɗauki ɗamara duk wani malamin da yake sukata akan sassauci da take nuna ma Isra'ila akan Falasɗinawa, to ta ɗauke shi a matsayin maki ne. Kuma Dr. Gumi ya zama malami ne da ya shahara da yake magana sosai akan batun Falasɗinu. In fact, ba ma batu kawai ya yi ba, har sai da ya tara kuɗi aka miƙawa a wakilan gwamnatin Fatah ta su abinan jam'iyyar siyasar Arafat, wanda ita ke mulki a zahiri, duk da bata mulki da Zirin Gaza, amma kaga ita take mulki da Falasɗinu. Su suke da ƙwarya-ƙwaryen shugaban ƙasa wanda ake ce masa Abu Mazin ko. To wata siyasa ne ta ɓullo wa Saudi Arabia, wanda dai ko mutum ya bi wanda ya naɗa shi, wanda ya ba shi mulki, ko kuma ya asara. Saboda haka shi yasa wancan lokacin Trump yana shugabancin ƙasa, lokacin uban wannan yarima mai jiran gado yana da sauran ƙarfinsa, da ya je, kasan shi a bakinsa ba haila, shi Trump ya ce, "Ya sarki, ina tabbatar maka in ba tare da taimakon mu ba, baka isa kai sati 2 akan kujerarka ba."
Subhana.
To kaga yanzu sai lokaci ya zo, ko dai ka zaɓi wanda ya kawo ka ya ɗora ka a mulki, ko kuma ka bi ta talakawan. Su kuma talakawan dama ba su da ƙarfin da za su gusar da kai. Saboda haka shi sai gidan sarautan ya zaɓi ya saki asalinsa, ko kuma ya saki talakawan ya zaɓi wanda ya naɗa shi mulki ta hanyar baba na ɗaka gemun waje.
Subhana.
To saboda haka shi kuma Dr. Gumi an je ya yi maganganu na hankali, maganganu na kishin ƙasa. Ko babansa ma da haka ya fara. Akwai lokacin ma za a ga baban ya fito ana kallon fina-finan yadda ake wa Falasɗinawa, a kawo TV a lokacin masallaci, a kawo TV ana nunawa yadda ake wa Falasɗina a wancan lokacin. To kaga shi ba zamani ne, na farko mutumin zamani ne, ya yi karatun boko har kuma ya je soja, kaga har ya kai matsayin major ko?
Na'am.
Kuma medical doctor shi kuma yana karance-karance, sannan ya koma ya sake yin wani abu kamar PhD kuma akan Islamiyya, akan Musulunci. To kaga ya haɗa abubuwa masu yawan gaske. Sa'an nan kuma ya je Iran, in ka tuna kwanakin ba, har da ya dawo ma yawwa, da ya dawo ma ya yaba wa Iran ɗin, ya ce ya ga inda ake mutunta malami mai rawani. Duk inda ya je, ba wai shi sunna bane ko shi'a bane, a'a, kawai da an ganka da shiga ta maluma ana girmama ka.
Kawai mutuntaka ne.
Yawwa, ba batun shi'a ko batun, don zaka ga daga rawani zaka gane malamin shi'a ko malamin sunna. Ta rawani ma kawai zaka gane su. Kaga shi yana yin rawani ya saki jela, kaga a shi'a kuma ba a yin haka. A shi'a ma ba dole sai ka sa hula ba, zaka ɗora rawanin haka. Ko an ga kokon kanka babu wani dama. Sannan kuma a shi'a kaga zaka ja zaka fidda gashi.
rawani,
Kaman abin haka nan gashi. Kamar yadda ake so mace kuma ta rufe gashin. To duk dai duk ɗan shi'a ma in ya gan shi ma ya san shi malamin sunna ne. Kuma sai ya ga duk inda ya je ana mutunta shi, ana ɗaukaka shi. Ko maimakon ya shiru ko kuma ya dawo ya ce Ya ƙi jin tsoron Allah, ya ce ai ba haka aka yi masa ba, sai kuma ya dawo ya faɗi gaskiya. Ka san dama ɗan malami ne, jika malami, kaman da Fulatanci wanda aka ce ma Fodiye. Duk wanda a shi Fodiye ne, wanda aka ce Fodiyo shi ne, shi malami ne, ubansa malami ne, kakansa malami ne. Kaga shi malami ne yanzu, babansa kuma Garba Gumi, Abubakar Mahmudu Gumi, shi kuma kakansa kuma Alkali Mahmudu. Kaga shi Fodiye ne ta wannan ɓangaren. To kuma sai ya zo, duk da yana wahabiyanci, sai ya riƙa faɗan gaskiya a inda take. An yi ƙoƙari a mai da goya ma Falasɗina baya kaman goya ma Shi'a baya ne. Har ma wani malami wanda kwanakin baya rasu, ko na jin bai kai wata 3 da rasuwa ba, wani malami a Bauchi, da farko ya ga yadda zai daɗa Saudiya da yake ya karatu a can, ya ce Hamas Shi'a ne. Amma kuma Wahabiya 'yan uwansa suka zo suka ce masa ba haka ba ne, Hamas sunna ne, Hamas Ahlus sunna ne. To amma duk da haka shi Sheikh Abubakar Mahmud, Sheikh Gumi, Dr. Gumi, shi bai zauna akan wai ya goya musu baya ba, duk da dai bai fito ya yi zanga-zanga ba akan titi, amma sai da ya sa aka tara kuɗi miliyoyi ya ba ambasadan
Ambasadan Falasɗinawa.
Yawwa, to kuma ka tuna dama ya ɗan samu matsala da su shekarun baya lokacin da aka fara batun Boko Haram ɗin nan, wanda har suka tsare shi, suka yi masa da abubuwa masu yawan gaske. To dama akwai rashin jituwa. Illa a nan gaba in suka ci gaba da masa waɗannan abubuwan su rasa shi, in zai yi su rasa shi, yana da wuya kam. Amma wata rana in kai mamaki sai ka ji, in ba mamaki ka ji wata rana ya ce shi ya ma koma shi a misali. A to gashi ne yana masa bauta suna gudun sa, ko ba gane ba?
Na'am, ƙwarai da gaske. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna jin mu, idan kuna biye da mu dai, kun ga yadda tattauna ta muke kasancewa tare da wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma masani wato tarihi, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Na san masu biye da mu kuna wato duba abubuwa da yawa gaske, za ku ga maudu'in mu durƙushewan kamfanonuwa, amma wasu abubuwa ya ƙara shigo da mu, gashi har malam ya babba da tarihi a cikin abubuwansa, kasancewar dai masani ne akan tarihi din wannan. Kuma na san masu kallo za ku shaidi haka, domin kullum muka kira shi Malam Muhammad Ibrahim Gama, ba a ce masa ga abin da za a tattauna, sai lokacin da yake zama akan kujerar nan ne ake ce masa ga abin da za a tattauna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu je mu numfasa alabashi, idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu
Mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu kai ga buɗe muku layi, bari mu yi wa wato akar makalla wani tambaya. Akar makalla, barkanmu da dawowa.
To Malam Abdul.
An jiyo Shehu Sani yana cewa ya kamata 'yan arewacin Najeriya, shugabannin arewacin Najeriya su yi ƙoƙari su marawa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin ya kammala shekarunsa 8 akan mulki. Me za ka ce akan haka?
Wannan babu laifi da wannan idan aka dubi fasaha da hikima na siyasa.
Na'am.
Na farko, su sun mara ma yankinsa, sun mara ma 'yan arewa ba, sun shekaru 8 suna mulki. Kaga na ɗaya, wannan ababin kura ta rama kura a ta kenan. Na biyu kuma, a 'yan arewa ba su iya gusar da gwamnati ba, su iya yi wa gwamnati abin nan ba.
Bore ko me?
A'a, ba bore ba. Ba su iya yi mata sabotage.
Na'am.
Wannan kalma na turanci. Ba su iya yi mata zagon ƙasa ba zan ce.
Na'am.
Amma Yarba sun ƙware da wannan. Yarba suke cikin masana'antu, suke cikin irin duk kamfanonin da suke amfanin jama'a. Kama daga NEPA, wato kamfanin wutar lantarki kenan ko? Kama daga dukkan waɗansu kamfanoni, ko da a Kano suke kamfanonin.
Na'am.
In dai ba na jiha ba ne, za a ga akwai Yarba a ciki. To kuma sun iya sabotajin mutane. Sun iya sabotajin gwamnati. Haka suka yi wa Abacha sabotage. Haka suka yi waɗansu kamar irin su Babangida ma sabotage. Saboda haka Hatta jaridu suna ba da jaridu ba ne ke iya tallata mutum su nuna yana yin abin da ya dace ko bai ba. To in suka ƙi fa, in suka ƙi, kamar yadda suka Babangida a bayan June 12, suka nuna ko ruwa ya faɗa za a ce shi ya tada ƙura. So sabili da haka ni ina ga maganar nasa babu laifi da ita. Tunda yanzu kamar abin da nake faɗa kwanakin baya, nake cewa shi Tinubu yanzu ya zo mun shiga wahala. Saura a ce in akwai jin daɗi a ji, yanzu wahala ake sha. Kamar yanzu a ce mutane ne suka yi ƙaura, da suka zo garin sai aka ce to nan sai an tona gaba 100 kafin a samu ruwa. To shi yanzu a shekarunsa na biyu na farkon nan zai tona gaba 50 ne. To amma yanzu idan aka gusar da shi, misali in kuka gusar da shi, to wani in ya zo ba zai ci gaba da tonan akan gaba 50 nan ba, shi zai bar wannan rijiyan, shi kuma je ya tona wata. Kaga da ƙarshen ta har a ƙare, har a ƙare ba a cimma wani guri ba kenan. To na ga irin, ba na ce dole ya zama ni ra'ayina ba ne, amma mahangan da shi Shehu Sani ya ɗauko kenan.
Na'am. To idan ka kalli batun maganar haɗaka da ake ƙoƙarin za a yi, kuma tuni magana ya yi wato ya yi nisa, ana ta samun tattaunawa da mai ƙarfi a tsakanin su masu yin haɗaka ɗin. A wannan karon sun haɗu a wajen yin wato bikin murnar zagayowar ranar haihuwar shi Rotimi Amaechi. An ji yadda suka ƙalubalanci gwamnatin nan, suka yi mata kaca-kaca, suka jefa mata zarge-zarge masu ƙarfi masu nauyin gaske, batun maganar ta'addanci, magana abin da ya shafi talauci, wato halin da ake ciki, har da su Yusuf Tukur Buratai an jiyo suna zargin ta wannan gwamnati din da samar da talauci a ƙasar nan. Me za ka yi cewa?
Wannan duk waɗanda suka yi wannan zargin ba ahalin su yi wannan zargi ba ne, don da su aka ci waccan gwamnati. Shi ministan sufuri a wannan lokacin shine Rotimi Amaechi. To ba gwamnatinsu ba ne. Nasiru El-Rufai wane ne? Nasiru El-Rufai gwamna ne na shekara 8. Saboda haka yanzu dai sun ga sun fita gwamnati, suna ƙoƙarin su ɓata wannan gwamnati, kuma ba laifi a ciki. In ɗan adawa zai ce ba kai komai ba, babu laifi. Dama adawa aka ce yake, dama kai da ya ɗauki makami ya ce zai yaƙi gwamnati ne ko ba gane ba. Amma adawa ne. To amma su a wannan lokacin sun jure ma adawa? Ba su jure ma adawa ba. Duk yanda aka yi, Tinubu shi farar hula ne, ba soja ba ne. To amma wancan soja ne, a cikin sojojin ma mafi muni a cikinsu, wanda yake ya yi imani da amfani da ƙarfi sosai sosai. Saboda haka sun yi abin da ya kamata su yi. Dama 'yan adawa ne, kuma ba a tsammanci yabo daga wajen ɗan adawa ba. Amma shi kuma ɗan Najeriya sai ya duba a gani.
To amma ya kake kallon batun shi Wike da yake cewa ba wanda ya sai fitar da shi daga cikin jam'iyyar PDP, kuma zai yi na gaba gaba, zai kasance na gaba gaba wajen kawo kujerar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Shi Wike angulu ne, bai sha ba, bai sha ruwan ba ya tsoma kafa. Shi dama yana nan ne domin ya ɓata PDP, ya karya PDP ta karye. Kuma kaga wato ko da suka gama da Tinubu, da suka gama da Atiku a wani waje, har ƙasa ya rusuna ya gaishe shi. Kaga wanda ba al'adan su ba ne a can ka rusuna mutum ba. Ba a san kabilar Ibo da yin wannan ba. Ka san shi asalinsa Ibo ne. Da yake Ikwere ne. To amma duk da haka yi wannan, ya masa ta ciki na ciki. Shi ya zo ne kawai ya gurgunta PDP. Idan PDP yanzu bata haɗe da wata jam'iyya ba, aka sake zaɓe ta faɗi, to ta mutu murus. Yanzu kawai inda sunanta zai wanzu, ko kuma sunan ma gaba ɗaya ya mutu a samu burbushinta, shine ta yi haɗaka da wata jam'iyya. Ka gane?
Na'am.
In aka yi haɗaka da wata jam'iyya, to sai ta yiwu kamar yadda Bola Ahmed Tinubu ya yi da jam'iyyar Buhari CPC, su zo su kafa gwamnati a nan gaba. To amma wa za su kawo? Wa ke da jimurin da zai kashe kuɗinsa ya zo ya yi kamar yadda Tinubu ya yi? Wa yake iya calculation, wato ya iya dabarbaru na siyasa da zai zauna bakinsa surutunsa ya yi kaɗan, aikinsa ya yi yawa? Wa ke da kuɗin da zai kashe shi kuma ba tare da ya ji a jikinsa ba? Kuma in ya ji a jikinsa, wa yake da tunanin shi fa ga inda yake so ya kai ma, ga target ɗinsa, sai ya cimma target ɗin? In Atiku ne, yawan tsayewa za takarar shugaban ƙasa ya durkufar da shi. Shi kuma a Rufa'in su suka durkusar da wani kamfaninsa da yake samun abubuwa masu yawa a wannan lokacin. Kai haɗakar dai maƙiya ne suka ɗauki wani kuma a matsayin maƙiyan da ya fi wancan maƙiyan.
Wato ka gane, haɗakan maƙiya ne suka zo suka haɗu waje guda.
Na'am.
Wanda yake auren ba zai daɗe ba. Ka gane ai.
Eh.
Ko babu wanda a cikinsu zai jure faɗuwa nan gaba na shekara 4 again. Ƙarshen ta in aka sake sabuwar lale Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, to ba mu san mutum nawa ne za su jure ma sake zama shekara 4 bayan wannan shekara 4 da muke dab da cinyewa, ya kuma zauna shekara 4 ba tare da yana cikin gwamnati ba. Don haka ne ko dai ya ritaya ya koma gefe, ko kuma baƙin ciki ya kashe shi.
Na'am. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa, tare da fatan za a take takaitawa saboda hali na lokaci, wanda kiraye-kirayen ku suna ta kan shigowa saboda rashin kyawun sadarwa. Na ga suna ta yankewa ba daga wajenmu ba ne, wannan matsala ce ta sadarwa. Ga lambar waya aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar. To ga mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Yakubu daga Minna.
To menene gudumawar ka a cikin shirin?
To ina yin bakon da barka da zuwa, Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
Amin, yana amsawa.
To babban irin shari'a abin da yake bani mamaki, farkon maganar shi dai magana akan bashi da Buhari ya so da sauransu. Da gwamnati ya cire tallafi ba za a iya biyan bashi ba da sauransu. To shi kuma duk da cire tallafi shi ma yana ƙara ciwo wani bashi. Bancin ciwo wani bashi, gwamnatin da suka gabata wayanda suka yi gwamnati sun to sun ce su suna mamakin yadda Buhari yake iya biyan albashi, domin an riga an lalata tattalin arzikin ƙasa, ba komai, sun yi sata sun kwashe komai, ba iya biyan abu, har ya kasance su jihohi ba su iya biyan albashi sai da ya zo na ba su bailout. To kuma shi yanzu ga ya kai kuma ana zargin shi, ƙasar za mu ci gaba da zargin wanda suka gabata ne har yanzu ba za a daidaita ba? Shi ne tambaya na gaba da ke jinya.
Na to To muna godiya.
A tashi lafiya, na gode.
Aka kalla ka ji tambayan wani mai kira daga jihar Neja.
Mai kira daga jihar Neja ya nuna cewa zargi za a yi ta yi. Ai mu zargin kawai za mu yi. Mai mulki shine wanda zai rufe bakinsa ya yi abin da ya saba da wanda ya gabace shi. Mu masu sharhi ne, shi wannan dan uwan namu ya gane cewa mu sharhi muke, ba mu hanawa ba mu sawa. Saboda haka sai dai mu muna zaune ne kamar a gefe mu ga irin rawar ka, mu faɗi yadda kai rangwada, yadda kuma ka iya ta ko kuma yadda ka gaza. To saboda haka shi kamar yadda na faɗa, a tsarin irin wannan economy, a tsarin irin wannan gwadabe na tattalin arziki, to cin bashi ba laifi ba ne. Ana ciwo bashi ne da sunan a ƙarfafa ƙasan, a bawa mutane sana'a da jari. Ko ba gane ba? Har ma na ba da misali kamar wanda zai je sai injin niƙa ya ba matan aure, ya ce ke zile zan baki wannan inji, na saye shi akan 100,000, amma ki dawo mani da 120,000 a cikin shekara 2 ko 3 misali. To kaga ai zai ga kamar an taimake ta ne, ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
Yauwa, so bashi din, amma yanda ake da bashin ne shine damuwa.
Na'am. To masu kallon mu, ga dai lambar waya na aka kwanta talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar dangane da abubuwan da muka tattauna tare da bakonmu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, dangane da batutuwa da yawa da muka tattauna tun daga siyasar Najeriya, daga da siyasar duniya, siyasar cikin gida, da wasu hanyoyin da ake ganin cewar za a bi domin ganin an samu mafita. To haka makallahu ana ta ƙoƙarin shigowa dai saboda rashin kyawu na sadarwa da ake ta fama da shi a kwanan nan baya sa mutane suna iya samun mu kai tsaye. Idan muka kalli ambaliyar ruwa da ya faru a Mokwa, wanda jarida ta wallafa cewar akalla an samu mutuwan sama da mutum 200, kusan mutum 500 sun bata ba a gansu ba, an samu asarar rugujewar gidaje da wato a wanda ake ganin cewa akwai ƙauyuka kusan 1,000 da wani abu da suke cikin hatsari, har da jihohi 30 na Abuja duka dai. Shin wannan abun ya sha faruwa ba ɗaya ba biyu ba? Najeriya kullum haka za a ringa tafiya, duk wani abun da ya faru ba za a ɗauki darasi ba, ba za a ɗauki hanyar magance shi ba. Ambaliyar ruwan nan ba sau ɗaya ba sau biyu yake ta faruwa a Najeriya ba, kuma ba daina yin sa ba. Kowane hanyoyi za a bi?
Akwai sakaci ne daga wajen gwamnati ita kanta. Na farko ya kamata a ɗauki abin da Bature ke cewa decisive action. Wato ai ba sani ba sabo wa mutanen da suke gini a magudanar ruwa.
Sannan akwai wajaje a samu gungu kan tsauni, kan tudu, inda yake da ruwa ya zo zai iya cinye wajen, sai a je ana gini. To ya kamata gwamnati dai ta riƙa tausayin talakawanta. Wato shi talaka, in za a ce misali kaman jinjiri ne a hannun gwamnati. Zai iya ganin wuta ma ya sa hannunsa a ciki, sai dai iyayensa ne kawai za su hana shi.
Kwarai da gaske.
Yawwa, so saboda haka dole ne wato gwamnatoci su ɗauki matakai a nan gaba na ba sani ba sabo akan duk wanda zai zo ya gini a gefen ruwa ko kuma inda aka san idan ruwa ya yi yawa zai cinye, zai yi barna. Wa'annan abubuwan gwamnati ne ke sako-sako da waɗannan al'amura, ko a ce sun yi nesa da shelkwata ne na jiha, ko a ce sun yi nesa da hedikwata ne na tarayya gaba ɗaya, ba a lura da irin waɗannan abubuwan. To amma ya kamata su ma kansu talakawan su yi ma kansu ƙiyamun laili akan irin wannan. Kowane shekara ta zagayo a rasa mutane, to kaga abu ne wanda ba zai amfani, wanda annoba ce wanda jama'a suke jawo wa kansu. Ruwan da ba a yi masa irin wannan, da ba a je an zauna inda zai barna in ya taso ba, to da sai dai ya barna a ce dazuzzuka kawai. Da kuma nan kaga rayuka za su tsira.
Kwarai da gaske. To amma mu kalli abin da shi CG Musa yake cewa akwai buƙatar wato katange, wato kewaye Najeriya a katange ta, watakila saboda irin abubuwan da suke faruwa na harkar tsaro, watakila shi ne sa ya yi wannan magana na cewar a gina a wato katanga akan iyakokin ƙasar nan.
Ban san a wani yanayi irin waɗannan maganganu ba. Kaga wannan ya nuna ya yi ma 'yan ta'adda saranda, ya nuna in dai ba katanga aka yi wa ƙasan nan ba ko demarcation ko in dai ba wannan aka yi wa wannan ƙasan ba, to ya nuna ba za a fita daga rigiman ta'addanci, masifan ta'addanci da ake fama da su ba. Tare da ni ne shugaban ƙasa, kawai sai in yi masa murabus, nuna cewa yanzu lalle ya kasa, ya gaza. Waɗannan maganganu ba daga bakinsa ya kamata a ji ba. La'alla kurtu ya kamata a ji magana a bakinsa, kurtun soja wanda shi ma ya je Mami Market ya ɗan kurɓi wani abu. To amma a ji daga bakinsa shi shugaban sojoji, a ji wannan magana, wato ko da a gidan giya bai dace a ji wannan. Wato abin da ke ƙoƙarin ya gaya maka cewa mu fa ba za mu iya ba, mun gaza. Sojoji a ƙarƙashin jagoranci na mun gaza, sai dai a yi katanga. To katangan waye ya ce ba a iya hawanta? Waye ya ce ba a iya tsallaka ta? Kuma tiriliyan nawa katangan za ta ci mana a yanzu haka? Katangan kuma ta ina za ka yi katangan yanzu? Za ka yi tsakaninmu da Nijar ne, ko tsakaninmu da Kamaru ne, ko kuma za ka kewaye Najeriya, wanda har yanzu Amurka ma ta kasa yin wannan duk da ƙarfin tattalin arzikinta. Wannan magana dai kawai an faɗa ne lokacin da ba a da maganan abin da za a faɗa. An taɓa cewa TY Danjuma ya rubuta a bayan teburinsa a lokacin da ka shigo ofishin za a gani, "If you don't have anything to say, don't say it here."
Tofa.
Baka da abin da za ka faɗa,
kar ka faɗe shi a nan.
Ta abin da Musa ya kenan.
Na'am. To mu karkare da wani labarin da yake cewa wato jam'iyyar APC ta karyata rahoton da kafafen yaɗa labarai suka buga na cewa za a baiwa 'yan majalisar ƙasa wato tikitin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2024 ba tare da yin zaɓen fidda gwani ba. Wannan majalisa wannan yanzu ta isa APC ta tabbatar da cewa kowaye ne sai an yi zaɓen fidda gwani. Kenan haka yake nuna cewa ina makomar su kuma waɗanda suka baro wasu jam'iyyu da kuma kujerunsu suna ci suka koma wata jam'iyya, wanda kuma su baki na cikin jam'iyyar aka maka Allah wasan ko
To ai shi yasa suka faɗi wannan magana, dama ya saba da ka'ida. Dan gaskiya Allah aka ce ba za a yi primaries ba, to ai kaga daka daka shi ka daka kai. Wanda kuma kamar yadda ka ce wayanda suka koma gara ma yanzu da suka kareta, in ba haka ba to za a riƙa fita daga jam'iyyar kenan, kamar yadda kwarto ke gudu ya bar ɗakin matar da ya je wajenta. Dan saboda haka to me amfanin ƙaura da kai zuwa wannan? Ai dokar ƙasa ne ta bada dama idan ma kaga kana cikin jam'iyya kaza, daga baya kaga ta kawo wani abu, to maimakon ka ce ka daina siyasa, to kana da daman ka koma wata jam'iyya. To kuma in koma wata jam'iyyar a ce a'a, wanda yake cikin jam'iyyar ba za ma a yi zaɓen fidda gwani ba, shi za a goya ma baya, to kaga ana kashewa jam'iyyar kasuwa ne. To shi yasa yanzu kaga sun fito sun yi ƙiyamun laili, sun nuna ba haka suke so su yi ba. Kuma ba haka ake ba.
To wannan haka yake. A ƙarshe kusan muna da minti 2 da ya rage mana. Ina a kwana dangane da yadda Elin take gudanar da ayyukanta zuwa yanzu, menene ci gaban da ake samu?
Ci gaban dai muna samun mutane sosai sosai, a zo a gudu tare a tsira tare. Na farko muna ta tarurruka na cewa 'yan ƙasa su san cewa bin dokar ƙasa aiki ne babba, domin in baka bi dokar ƙasa ba to baka taimaki ƙasan ba kuma baka taimaki mazauna ƙasan ba.
Na farko a zo a yi ma ƙasan bauta. Tunda ita ƙasa ba ta da rai, ba rayayya ba ce. To amma ya 'yan ƙasan suka gudanar da ita, to shine zai mai da ita wani abu. Kamar ka dubi manyan ƙasashe na duniya, to mutanen ne suka mai da ita wani abu kuma suka mutu suka bar mu. Kuma yanzu da muke raye, me za mu tafi mu bar wani baya gare mu? To wani abin da Elin take ƙoƙarin yi kenan. Shi yasa da muka je muka buɗe office a Jigawa, kuma muka cewa coordinator mu na local government su je da kama daga batun zaɓe da wanda za a zaɓa da mutumin kirkin da za a zaɓa da kuma gujewa karɓan kuɗi a lokacin zaɓe. Duk su mu taimaki INEC mai mata irin waɗannan abubuwa. Kuma su ɗan ƙasa ya san cewa shugaban ƙasa ko gwamna ko wane ne bai shiga gidan gwamnati ba tare da ƙuri'arsa ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka in ya sai da wannan ƙuri'an, ya cuci kansa, ya cuci jikokinsa, ‘'ya'yansa da jikokinsa, kuma ma ya cuci Najeriya inda za ta shekara 1000 a nan.
Amma zuwa yanzu kasancewar ita wannan ƙungiya ba akwai ire-iren su ba, amma dai kamar yadda muke bibiyanta ita, wato wannan ɗinku ya sha bamban. Ya za ka bayyana tasirin ita wannan?
Eh, domin mu na daban ne. Mu yanzu muna hankoro ne mu dawo da waɗanda suka ƙi jefa ƙuri'a saboda dalilai mabambanta. A zaɓen da ya gabata da ya kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu, mutum 40, kashi 43 ne kawai suka jefa ƙuri'a.
Cikin kashi 100.
Kashi 100. To wannan kashi 60 da wani abu da bakwai ɗin ko da shida, su ne muke hankoro yanzu, muke lallaɓan su, ku dawo mana, ku zo, ku zo, ku zo. Akwai wani wajen ma za mu ce za mu muku lamani, za mu gaya wa wanda aka zaɓa ko wanda kuka zaɓa matsalolinku. Za mu gaya masa a rubuce, tunda idan ka je ka yi zaɓe ba tare da samun wani wanda zai wuce maka gaba ba, to nan ma dai akwai matsala. In kuma ka kauce ka ce ba za ka zaɓa ba, to za a je a zaɓi bara gurbi, kai kuma baka da bakin da za ka yi magana.
Kwarai da gaske.
To shine.
Na to muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai a daidai wannan lokaci.
Mun gode, Malam Abdul Fatah.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu jalin zamun shirin a cikin wannan mako gabaki ɗaya, sai kuma wani mako ranar Litinin bayan sallah kenan muna ɗauke da wani sabon shirin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Muna muku fatan alkhairi. Majitanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah sa su yi haji karɓaɓɓiya ya kuma damar da su lafiya. Allah ya sa ya karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya sa a yi sallah lafiya, a yi shagulgulan biki lafiya. Allah kuma ya meta mana na baɗin baɗin baɗaɗa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa wanda yake ba bako bane dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma shugaban gidan ta Elin masu wayar da kan 'yan ƙasa dangane da bin doka da kuma samar da kyakkyawan shugabanci, kuma masani akan tarihi, kuma malami a mata fagen addinin Islama, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki. Da haka nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.